Kada ku manta ku danna subscribe da alamar ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu da muke gabatarwa a kullum.
Mai da tsohuwa yarinya. Duk matar da take son gabanta ya matse, ƙofarta ta zama ƙarama kamar na budurwa, sai a samu 'ya'yan bagaruwa da ganyenta a tafasa su a rinƙa zama a cikin ruwan ta yanda zafin ba zai cutar ba. Ana so kullum a yi hakan sau ɗaya, insha Allahu zai matse ya zama ƙarami. Kuma ko da akwai wasu ƙuraje masu fitowa suna yin ƙaiƙayi, duk za su mutu da ikon Allah. Ga wani haɗin don matsewar gaban mace. Wannan haɗin ana yin shi shi ma don ƙarin ni'ima da kuma matsewar gaban mace, kuma yana sa hankalin mai gida ya dawo kanki, sannan kuma yana sa gaban mace ƙamshi sosai. Wannan haɗin an gwada amfani da shi, yana aiki sosai. Kayan da ake buƙata su ne kamar haka: na farko lemon tsami, sannan na biyu kuma zuma mai kyau, sai na uku kuma rehan. Yanda ake yin amfani da shi shi ne, za ki yayyanka wannan lemon tsamin, sai ki saka shi a ruwan ɗumi, sai ki kawo rehan ki zuba, sai ki kawo zuma ki zuba, sai ki rinƙa kama ruwa da shi tare da wanke duk wani lungu da saƙo na gabanki ciki da waje. Yin hakan yana sa mai gida ya rinƙa taɓo miki majiyar daɗi, wannan ɓangare ne a cikin gaban mace. Wani haɗin kuma shi ne, shi wannan haɗi za a tanadi kayayyaki kamar haka: Na farko kankana mai zaƙi, sannan na biyu kuma abarba mai kyau, sai na uku gwanda mai kyau, na huɗu kuma apple mai ja sosai, sannan na biyar kuma madarar ruwa Luna ko Peak, na shida shi ne kuma zuma. Waɗannan kaya za ki haɗa su guri ɗaya, sai ki markaɗa su, ki tace su, sai ki saka suga ko mazarƙwaila ki rinƙa sha. Wannan haɗin yana da kyau sosai musamman ga amare ko masu niyyar yin aure. Wani haɗin kuma za ki samu 'ya'yan hulba, sai ki sami kanumfari da kuma yau'un habbatul harka da kuma zuma, dukkansu cokali biyu-biyu. Zuma kuma cokali 4, sai ki dafa su su dafu, sai ki sauke, in ya huce sai ki rinƙa sha. Ki dinga kuma kama ruwa da shi, yana da kyau sosai.
Don Allah ku samu ku sharing wannan bidiyon domin jama'a su gani su amfana. Allah ya haɗa mu a ladan duka, amin summa amin. Sai kuma mun haɗu a cikin wani sabon darasin namu.